Cikin ɗabi'un shi wanda yake mafi girma da zan ambata shine wato ainihin biyayya da yake da ita, musamman ga mu iyayen shi. Ta yadda ya zamana cewa idan dai ni mahaifin shi na gindaya mishi magana ko kuma mahaifiyar shi ta faɗa mishi abu, to lallai yakan yi tsantseni ya tabbatar da cewa ya kiyaye wa'annan abubuwa ɗin. Kuma daga ciki akwai girmama na gaba, ta yadda ya zamana cewa so tari sukan samu saɓani da waɗanda suke sa'o'in shi ne idan ya ga suna ƙoƙarin cin zarafin wanda yake na gaba, to yakan yi ƙoƙarin ya zamanto cewa lallai ya musamman tsaya wajen ganin cewa bai bari an ci zarafin wanda yake babba ba haka.
Ai shi yana da ɗabi'u da dama gaskiya, saboda wani lokaci daga dainayin tun ma dai daga lokacin aihuwan shi yana ƙarami, lokacin da ya fara magana, akwai abubuwan da ya yi ta yi haka wanda har ya ta rinƙa ba mutane tsoro, har ya rinƙa sa mu aka yi ta tashin mu a gidan haya, saboda in ya faɗi magana sai abun ya zo ya faru, sai aka rinƙa irin zargin ko mu ko kuma yaron yana da kambun baka ne, ko kuma a muna da maita ne muke ɓoyewa ba mu sani ba. Saboda bana mantawa akwai wani gidan da muka zauna haka, akwai ranar da muka yi baƙi su Hajiya Atine da Hajiya Muni. To sun shigo haka muna zazzaune, sai yana ce musu, lokacin ya ɗan fara magana ne fa ba amma yaye shi ba, sai yana ce musu ku naɗa ƙafafuwanku ga manzon Allah nan, da yana ta dai faɗan abubuwa haka. Sai yana cewa in ba ya hankali ba ma yau za a yi rasuwa a unguwan nan, shi yau ba zai kwana a unguwan ba, ya ta kuka dai haka. To aka rarrashe shi. To a wannan ranar haka sai aka yi rasuwa haka a maƙotanmu. To sai matar gidanmu take cewa ai ko ta ji yaron nan ɗazu kuwa kamar yana faɗan wannan maganan. Sai na ce a'a, ba maganan yake yi ba, har dai ɗan zama haka kamar hayaniya. To sai suka fara magana suna cewa ashe abin da ake faɗa akan yaron nan da gaske ne. Saboda lokacin yana ƙarami ko gida za mu shiga ya rinka cewa idan har gidan za a yi rasuwa zai ce kai gidan nan akwai ɗakin gawa a gidan, shi ba zai shiga ba, sai ya ta miƙewa haka a baya ya ta ihu, ko kuma a ce in sauke shi wani abu yake so. Bana manta wani lokaci haka muna tare ma da sistoci, akwai lokaci wani karo haka ƙanwarsu Malam Ahmad ta aihu, sai muka je gidan ta wajejen yan ƙashi haka, yana ta kuka yana ta faɗa min abu da ke ni ne nake gane abin da yake faɗa lokacin ban bari ma mutane sun gane me yake faɗa ba. Sai har kamar ko matan Malam Sa'idu ne tana cewa to ko dai wani abu yake so ban bashi ba tunda yana cin abinci, sai na ce musu a'a. To kawai da na ga zai ɗaga min hankali a gidan kawai sai muka fita muka tafi gida. To daga baya dai haka lokacin da ya girmama yana da wasu irin abubuwa haka da ke shi yana da ɗan zafin rai haka, amma mafi yawan zafin shi shi in dai zaka zauna da shi to kar ka zagi wani, dan in har zaka zagi wani to yanzu za a yamutse da shi. Yana da wannan zafin kan dan a yi ta mishi ma faɗa. To kuma ko da ya girman ma bai fasa irin wannan abubuwan ba gaskiya, don ina jin sai da ma muka haɗa mishi da taimako haka da abubuwa, saboda shi mafiya yawan lokaci, mafiya yawan lokuta haka da ke lokacin yana ƙarami yakan ce Malam Zakzaky ya bashi abu kaza, ko kuma ya ce malam ya bashi kaza, har ma lokacin a cikin yara ne su rinka cewa ya cika ƙarya.
Gwargwadon hali da yake Mahadi ya samu karatu a wasu makarantu haka, musamman ya yi bayan ya gama primary school ɗin shi wanda ya a Good Foundation, ya zo ya yi ya ƙarasa a nan LEA Gangare. To ya samu daman fara junior secondary school ɗin shi a Jama'atu High College, sannan inda ya transfer ya koma Alkanemi. To ya dai samu background haka wanda yake na Arabic da Qur'ani, wanda kuma akwai malaman shi waɗanda suka karantar da shi Qur'ani ɗin, wanda duk dai a bisa bayanan da suka bayar da kuma ni kaina abin da na gani a idona, Yana da yawan karatun Ƙur'ani haka, son karatun Ƙur'ani da kuma dai ibadoji haka, wanda duk munasabobi kamar irin su darerai waɗanda suke na manasib haka ko na a'imma da abin da ya kama da haka, to lallai yakan yi iya bakin ƙoƙarin shi. Kuma lallai a galiban yana yin sallan asuba zai ɗauko ƙur'anin shi ya buɗe ya yi ta karatu haka har abin nan. Bayan wannan yakan fara dai da ƙur'ani, sannan daga baya kuma sai ya bi da sauran abubuwa wanda suke na azkar da sauransu, musamman tilawa ɗin shi da kuma hadda haka da yake yi. Sannan kuma yana da ƙoƙarin son yin azumi haka, musamman dai azumummuka waɗanda suke na nawafil da waɗanda suka zo kamar suna Arafat da na su Rajab, azumin Rajab da Sha'aban haka, duka yakan yi iya bakin ƙoƙarin shi dai wajen waɗannan azumummuka ɗin haka. Sannan da kuma addu'o'i, musamman hirzozi, yakan yi ƙoƙari, dan yakan zo ya tambaye ni haka, da yake yayi ta samun matsaloli na irin tsangwama saboda abin da ya shafi mazhaban Ahlul Bait, musamman da yake inda yake suna adawa da al'amari ɗin sosai haka. To yakan zo ya ce, "Abba, ka bani addu'o'i saboda tsangwama da nake fuskanta," wanda ni kaina na gani dai a sarari haka.
Ba shakka Shahid Mahadi Muhammad Awwal yaro ne tun asali mai kazar-kazar da kuma girmama manya. Ko da yaushe ya ganka, duk abin da yake yi zai zo, da yake bai da son magana, zai sunkuyar da kai. In ya ce ina wunin nan, shi kenan, sai dai ya ta fara'a haka. Ba shakka yaro ne mai mutunta mutane sosai. Duk da dai mafi yawa yana da ƙiriniya a cikin yara, amma mutuƙa duk abin da yake yi, in dai ya ga babba to zai nutsu, zai daina. Ba shakka to shi yaro ne mai girmama mutane.
Ta ɓangaren ibadan shi kan za a ce alhamdulillah, ba laifi, yana da wannan ƙoƙarin, saboda wani lokaci ma cikin dare karau-karau ɗin shi ne kan tashe mu, saboda koyaushe tare da shi muke kwana mu tashi da shi. To wani lokacin ya tashi yana ya fara wannan karau-karau ɗin nashi, ko kuma ya fara karatun shi, to shi ne kan tayar da mu cikin dare haka. Don ba na mantawa, akwai wani lokaci haka idan suna yan uwan irin inda sun dawo hutu ana zazzauna ana hira, zaka ji yana idan aka fara irin magana akan shahidai haka, da ke akwai wani hotuna da muke da su na shahidan Ƙofar Doka, shahidan da aka samu na waƙiyan Abacha. To idan aka fito da hotunan haka ana kakkallo ana magana, zaka ji yana cewa ayin Allah ya yarda mu ne shahidan farko a yankin nan. Yakan faɗa haka, sai Fatima sai ta kwashe mai da dariya, ta ce, "Da Allah shi a haka ne za ka yi shahadar, an ce maka shahadar gadon gidan babanka ne." Haka dai suna ta wasa, abun kaman wasa. Ya daɗe kuma yana faɗan wannan maganan tun ma ba shi da wayo, har ya zama kuma ya zo ya girma yana faɗan irin wannan maganganun. Sai si ta irin in daman yana son ya tsokane ta, da ke tana jin haushin ya faɗa haka, to sai ya fara faɗan wannan magana. Sai ta ce, "Da Allah matsa ka ba mata." Sai ya koma markazin ya ce da kyau a gari akwai program, sai mu to mishi da shi. Muka ce to. To da aka haɗa kayan shi ne muka to mishi da shi markaz. Ba na manta ma mun zo mun tsaya haka muna ta magana da shi, sai Malam Aje Sau ya zo yana ce mu, "Malama, a dai mishi afuwa, in bari sai mun je gida." Sai na ce, "La malam, ai ni ba faɗa ya mun ba, yanzu ma gobe ma zai bar garin, muna magana ne kawai." Sai ce to wannan dai ni ne ga shi ne gani na da shi na ƙarshe. To tafiyan kenan da yayi na wannan karan, akan in ya gama dutin shi a gidan malam, don wannan karan yana da dogon duti ne, akan in ya gama dutin za su wuce da shi da Malam Hashim, za su wuce Kaduna. To wannan tafiyan da ya shine ana cikin wannan dutin shine aka yi wannan waƙen Zaria.
Na bashi ma a Zaria ɗin ne haka, a nan gidan malam haka dai suna tare da ainihin Harisawa, duk ayyuka ɗin dai ana nan ana yi tare. Sai ya zamana cewa ainihin bayan wani lokaci ne, to har ya zamana cewa an zo daidai wannan waƙi an Gyallesu ɗin, wanda lokacin ina Gyallesu, shi ma yana Gyallesu ɗin. Lokacin da aka kawo hari, sai yake da aka kawo hari, sojoji suka zo aka fara wannan harbe-harben, ana guje-guje. To duka mun tashi sai muka haura can Banadin inda ake wayannan harbe-harben, muga menene dai yake gudana.
To ana cikin wannan za a harbi mutane a ebo a taho da su, mun koma dai haka sai na ji wayan shi ya kira ni. Da ya kira ni sai na ansa, shine sai yake ce min Abba an harbe ni. Na ce an harbe ka a ina? Sai ya ce min an harbe shi a ƙafa. Na ce yanzu kana ina? Sai ya ce min yana gidan Malam Maina. To shine sai na ce mishi to ina zuwa. Lokacin na yi ƙoƙarin in je in duba shi, to amma lokacin da na je na gama dube-dube na ni ban gan shi ba. Na duba duk inda shahidai dai ga su nan da yawa da jarha waɗanda aka ji jima rauni duka ban gan shi a cikinsu ba. To har dai aka waye gari haka, da yake abubuwan da suke faruwa a cikin daren gaskiya suna da ɗaga hankali sosai. To da gari ya waye ne akwai wanda muke tare da shi, shi ma sai ya ce min an harbe shi, Muhammad Bichi kenan. To dan shi tare da shi ma muka haura can Banadin ɗin, sai ya ce min an harbe shi. Na ce mishi shi ma yana ina? Ya ce min yana gidan malamai ne. Shi ma da na je ban gan shi ba. Ashe akwai inda aka sa su ne, aka sa musu drip. An lura ko? Inda aka sa musu drip haka ana ƙara musu ruwa. To da safe bayan gari ya waye, shine irin gari ya fara wayewa haka inda an ci gaba da harbe-harben. To shine sai na zo ina dudduba su da shi da Bici ɗin. Sai na ga Bici, na ce mishi Malam Bici yaya? Sai ce min wallahi kaga kuma abin da ya faru. Ya nuna min inda aka harbe shi, harbi biyu a ƙafa, ɗaya a wajen gwiwa, ɗaya kuma a wajen tafin ƙasan ƙafan shi haka. To muna gama magana da shi yana cewa yanzu ne ya kamata a ba ma jagora kariya, gashi kuma ga halin da muke ciki. Sai na ce mishi to ai abin da Allah ta'ala ya rubuta kenan. Sai ce haka ne. Ina juyowa ku sai na gama hadin a can gefe an sa mishi drip haka. To shine sai na gangara na je wajen shi, sai na ce mishi yaya jiki? Sai ya ce min alhamdulillah. Na ce a ina ne aka harbe ka? Sai ya nuna min kafar haka, kafar ta karye inda aka harbe shi. To shine sai muka yi magana da shi a lokacin, sai yake ce min, kuma lokacin ma ni da na lura da shi sai ya zama babu wani tashin hankali tattare da shi, hankali shi a kwance, kai zaka ce ma ba a harbe shi ba, fuskar shi ba wani alaman damuwa haka da sauransu. To abin da dai kawai yake ce min shine sai yake ce min ya kamata, ya ce Abba inda mai ɗori a kusa a kira ya ɗora min kafan nan. Sai na ce mishi to ba komai, da yake kafan ta karye haka tana rito ne ma.
Ba shakka ina tuna wannan yaron saboda yadda yake da ƙwazo da jajircewa akan al'amura. Idan na gagga samari irin shi haka suna gudanar da abubuwa na harka, to lallai yana yawan faɗo min a rai.
Da farko ai ba mu samu labarin shahadan shi ba. Da farko dai mun samu labarin an harbe shi a ƙafa ne, amma ni ban samu labarin an harbe shi a ƙafa ba, saboda da farko baban shi ya kira ya gaya mishi, sai ya kira ƙanina a nan. Ashe ya yi ta neman waya na bai samu ba. Akwai mutane da dama a nan cikin gari, akwai waɗanda suke dandalin matasa tare da su haka, yara 'yan mata sisters wanda suke 'yan midiya ɗin nan, to sukan yi zaman dandali da su. Ya ce da yawa sun ce su shi ya kira su da kanshi yana ce musu an harbe shi a ƙafa. Don ba na manta akwai Nana 'yar wajen Hajiya Fatima take cewa ya kira ta, amma a lokacin muryar shi yana wani iri, sai yana ce mata wai ya yi bleeding da yawa ne. To ni kuma a nan sai ƙanina ya kira ni, sai suna ta ɗaga min hankali. A ranar na amsa waya ya fi abin da ya fi har ma na ƙi ɗaga waya. Suna ɗaga min hankali akan duk yanda za a yi sai yanda za a je mu je a ɗauko shi a Zaria a zo a yi jinyan shi a nan. To a lokacin sai yake ce min ai su Dr. Mustapha ma su ne a kansu. Don lokacin kamar ko har an sassa musu ruwa ne, to sai yake sai amma daga baya ake cewa su Dr. Mustapha sun ba da umarnin akan za a iya tafiya da su asibiti. To nan fitan da aka yi akan za a je a samu abun hawa da za a iya su a tafi da su asibiti shine wuri ya daɗa rincaɓewa.
Shine sai na ce to shikenan, tunda na yana ba da dama ana fita da wa'insu bisa ga shi request ɗin da shi Mahadin yayi, sai na ce to bari in duba in gani. To lokacin kuma wayata ba komai a ciki, akwai wanda nake so in kira. To shine sai na fita haka.
To fitan da na yi kafin in dawo kawai shine sai na zo na samu. Na fitan da na yi kafin in dawo sai na samu kawai an ritse ainihin a wajen da suke gaba ɗaya, kawai ma an rubɗe gurin, harbi ake ta yi kawai, ba ma mutum ma bai isa ya shiga ba. Dan lokacin bana mantawa, na taho zan shigo sai na gamu da waɗansu mutane, wasu 'yan uwa haka sun kai guda huɗu. Duk da cewa su har muka yi kiliya da su, sai da suka wuce ni na wuce su, ni ina shiga su suna fita haka. Sai suka ce min, "Ina za ka je ne, malam?" Sai na ce musu zan shiga ciki ne. Sai suka ce ai babu wata hanya ma da za ka iya shiga, saboda gaba ɗaya ma kawai wayanda suke gurin ma duk sun tarwatsa kowa da kowa, kuma girmawan mutum in suka gani harbe shi suke yi. To a dai lokacin na tsaya a nan wurin haka, mutane suna ta yiwo gudu haka suna rugowa. Kuma a daidai wannan lokacin sai ya zamana cewa akwai irin wayanda suka yi hayansu na irin 'yan iskan gari ɗin nan, ko kuma dai suka canza kaya, inda su kuma suna bi suna bige mutane haka dai da sauransu. To a lokacin da su 'yan uwan suka ce min lallai bai kamata ma in tsaya a nan gurin ba, kawai bari su taran min mashin kawai in bar gurin. To shine sai muka bar dai nan area ɗin.
A zo a yi jinyan shi a nan. To a lokacin sai yake ce min ai su Dr. Mustapha ma su ne a kansu. Don lokacin kamar ko har an sassa musu ruwa ne. To sai yake sai amma daga baya ake cewa su Dr. Mustapha sun ba da umarnin akan za a iya tafiya da su asibiti. To nan fitan da aka yi akan za a je a samu abun hawa da za a ibe su a tafi da su asibiti shine wuri ya daɗa rincaɓewa. A wannan lokacin ne an kira wayan shi ba a samu. To tun dai daga nan, ka san da ke lokacin ana cewa an ebe su an tafi da shi, ba sai dai daga baya ne tukunna akwai wani da suke yin duty tare da shi, ɗan samu naka, shi ne yake cewa a lokacin da aka mishi harbi huɗu a ƙirji suna tare. Da dan ya ce lokacin da suka dawo ɗakin, to a nan ne dawon wannan dawon bayan su Dr. Mustapha ma duk a nan aka ce aka sassame su, in ji wannan ɗan samu nakan kenan.
Shi da yake ce mana sojoji sun shigo haka, sai suka dinga bi suna duk wanda suka ga yana da rai sai su harbe shi. Haka suka dinga bi suna harbin su, suna harbin su. Wanda shi ne ma ya gaya mana cewa lallai Mahadi ya yi shahada. Dan ya kai kusan kwana 40 ba mu san Mahadi ya yi shahada ba. Saboda da farko labarin da ya zo shine an kwashe waɗanda suke gidan malamai na an kai su asibiti. Ashe ba asibiti aka kai ba, haka aka yi ba. Shi wannan ɗan uwan do an harbe shi a kafa, amma ya lallaɓa ya tsallaka ya samu ya fita ya gudu. To shine yake ce mana shi ya ga an ƙara wa Mahadin harbi har waje huɗu a ƙirjin shi. So wannan shine ta hanyar da muka samu labari.